أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 25 ga watan uku, shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 11 ga watan Sha'ban, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1442. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a nan duniya, ya cece mu a lahira. Ci gaba da tafsirin Ƙur'ani mai girma ba magariba zuwa isha'i, muna nan ne a cikin Suratul Baqara, aya ta 84, kamar yadda Malam Idrisu Abubakar zai karanta. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون.
To Allah yana ci gaba da bayani akan Bani Isra'ila, Yahudawa da Nasarawa waɗanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zauna da su. Wa idh akhadna mithaqakum, ku tuna ku Bani Isra'ila a lokacin da mu Allah muka riƙi alƙawarinku, alƙawarin da muka yi da ku, muka ce muku la tasfikuna dima'akum, kar ku wato zubar da jinin junarku, ku kashe junanku, wala tukhrijuna anfusakum, kar ku fudda kanku da kanku, min diyarikum, daga gidaddajinku, thumma aqarartum, sannan ku qabiltum, kuka yadda, kuka yi furci akan mun daddale lalle za a yi haka, wa antum tashhaduna, alhali kuna shaida haka ku Bani Isra'ila. Thumma antum haula.
ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم.
Ya ce mana.
أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا.
Na'am.
ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون.
Thumma, sannan bayan wannan kula yarjejeniya da ku Bani Isra'ila, antum ga ku innan ha'ula'i, sai kuka zo kuma taqtuluna anfusakum, kuna kashe kanku da kanku, shashi suna kashe shashi, wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, kuna fidda wani yanki daga cikin ku, min diyarihim, daga gidaddajinsu, tazaharuna alaihim, kuna nuna fin ƙarfi a kansu, bil ithmi, ta hanyar sako da ɓace, wal udwani, da ƙetare iyaka, kuna zaluntansu. Wa in ya'tukum usara, idan ribatattu suka zo muku, waɗanda aka kama firsinonin yaƙi daga cikin ku, tufaduhum, sai ku kai kuɗi kuna fanso su, wato kuma ku fudda su daga gidaddajin su, ku ɓace gidaddajin a madadin haka. Wa huwa muharramun alaikum, alhali yin haka din haramun ne a gare ku, ikhrajuhum, fudda gidajen su da kuke yi, ku kore su, ku ɓace su. Afatu'minuna bi ba'dil kitabi, yanzu kwa riƙa yin imani da shashin littafi, wa takfuruna bi ba'din, kuma kuna kafircewa shashi, a madadin kun ce kun yi imani tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ku dawo kuna wannan ayyuka.
Fa ma jaza'u man yaf'alu zalika, babu sakamakon abin da yake wanda yake aikata irin wannan minkum daga cikin ku illa khizyun, sai dai walakanci fil hayatid dunya, ana rayuwar duniya za a dora musu masifa ko ta hanyar yaƙi ana karkashe su. Wa yawmal qiyamati, ranar kiyama kuma yuradduna, za a juyar da su ila ashaddil azabi, zuwa ga matsananciyar azaba. To wannan Yahudawa da Nasarawa kenan waɗanda suka zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Malamai suna ce Bani Daniri ko Bani Quraiza ko ma dai Bani waye, waɗanda Annabi ya zauna da su suka yi alƙawari irin wannan a matsayin fada sun ce su yi imani, kuma suka dawo suke wannan ayyuka, ɗan uwa musulmi. To kun ga ashe Yahudu da Nasara kenan an hana su zalunci kansu da kansu, an hana su kashe juna, an hana su kwacin gidajen juna, ana kudda waɗansu, ana fin ƙarfin su. To yanzu me yake faruwa tsakanin su kuma wanda ba Yahudawa ba musulmi? Ku dubi yadda ake kashe junan kuma. Abinda Allah ya guda bani Isra'ila ya dubi, ku duba ku gani Gabas ta Tsakiya. Yau Libya yaƙi ake yi, musulmi da musulmi. Yau Iraki yaƙi ake yi, musulmi da musulmi. Yau Siriya yaƙi ake yi, musulmi da musulmi. Yau Yaman yaƙi ake yi, musulmi da musulmi. Duk wanda kaga ya ɗauki makami ya kashe ɗan uwansa musulmi ya kashe. Har na iyakansu su yi sufurin kaya, dokoki, manya-manyan miyagun abinan makamai suna kawo musu kawai suna kashe juna. Malam, abin da Allah ya gudan ne ya ma tsallake Yahudawa, yanzu ya faɗo cikin musulmi saboda sharrin ƙungiyoyi da aka kakkafa a duniya baki ɗaya. Wannan al'amari ya yi muni, in ji Allah. Kisan mutum kuma ba wasa ba, wanda duk yake kashe mutum musulmi ɗan uwansa, to kare tsammanin aljanna in kiyama ta tsaya in dai ba tuba yayi kafin ya mutu ba. Kowane ne kuma Allah wuta zai sa shi, kuma babu yafiya, babu sauƙi a wannan wuta, in ji Allah subhanahu wataala. Allah Ubangiji ya shiryar da mu. Yace ulaika, ko mun gama ba ne? Wa mallahu, Allah bai zai bi gafilin, marabkani ne kuma abin da yake gudana a duniyar nan a ce bai san amma ta amalu da abin da kuke aikatawa. Duk abin da ake aikatawa irin wannan Allah yana kallo kullum. Yace
أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة.
Na'am.
فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
Ulaika, duk masu irin wannan ɗabi'a dai na kashe juna, na kashe ɗan uwa, alladhina ishtaraw alhayata ad-dunya, su ne waɗanda su da duniya suka zaɓa kawai, rayuwar duniya. Yo, in ka je garuruwan masu yaƙi da aka ƙirga su, wane ne a cikin su mai faɗa don lahira? Dukkan su akan mulki suke faɗa. Wannan ya ƙwace wannan mulki, a rabu biyu, a ta yaƙi da juna, ana kashe tsofi, ana kashe mata, ana kashe yara wanda ba su jiyo su gani ba. Wannan shari'a za ta yi muni ranar tashin kiyama. Hatta duk abubuwan da suke faruwa a nan, duk abun da kaga na kashe-kashe na akan menene? Akan duniya ne. Duka Allah ya riga ya faɗi wannan, kuma za a mutu, za a je a samu Allah, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Duk masu irin haka, allazi nashtaraw alhayata ad-dunya, su ne suka zaɓi rayuwar duniya, a lahira duk abin da za a musu a musu. Allah ya ce fala yukhaffafu anhumul azabu, in kiyamar ta tsaya kuwa ba za a sauƙaƙa musu azaba ba. Wala hum yunsaruna, ayu ma'na'una anil azabi, ba su zame ko wanda za a taimake su, wanda za a hana yi musu azab ba, mai shiga tsakanin su da azaba in Allah ya kama su ranar tashin kiyama. Sai ya ce
ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل.
Ya ce mana
وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم.
Na'am.
بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم، ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
Bani Isra'ila kenan da Annabi Musa alaihi salam. Wala qad atayna Musa alkitaba, lalle haƙiƙa mu Allah mun ba Annabi Musa alkitaba at-taurata, mun ba shi littafin at-taura. Wa qaffayna min ba'dihi bir-rusuli, bayan shi Annabi Musa mun karfafe shi bayan sa kuma bir rusuli da annabawa daban-daban manzanni.
Bayansa aka yi Isa, bayansa aka yi Zakariya, bayansa aka yi Yahaya, bayansa aka yi annabawa da dama waɗanda suka yi hukunci da attauransa kafin zuwan Annabi Isa alaihi salam. Duk annabawan da aka yi bayan Annabi Musa sun yi hukunci ne da attaura, irin su Annabi Yahaya, irin su Annabi Zakariya, ga sunan dai duka da attaura suka yi abin nan hukunci kafin Annabi Isa ya zo a bashi Injila. To Allah subhanahu wa ta'ala, waɗannan manzanni da Allah ya ƙarfafi annabi bayan Annabi Musa bin rusuli da waɗannan manzanni duka da attaura suka yi wato hukunci. Dan ita attaura ya hukumu bihan nabiyuna, annabawan da suka zo bayan Annabi Musa duk da attaura suka yi. Daga nan sai Annabi Isa alaihi salamu, Allah ya ce to wa ataina Isa bana Maryam albayyinati, mun ba Annabi Isa shi kuma da ya zo hujjoji mabayyana, alwadihati bayyanannu, mun ba shi mu'jizoji daban-daban wanda ya zo wa bani Isra'ila da su, sannan mun ba shi littafi mai bayyana halal da haram, mai bayyana gaskiya da ƙarya, mai bayyana hanyar wuta da hanyar aljanna, irinsa muka ba shi, shine littafin Injila. Wa ayyadnahu, ko muka karfafe shi bi ruhil qudusi, da numfashin nan mai tsarki shine Jibrilu alaihi salam. Maluma sun ce duk inda zai tafi shi da Jibrilu yake tafiya. Ai kun ga mari kawai yayi aka mutu, ai don mari bai kisa. Sannan yana jinjiri yayi magana, duk Allah ya hada shi da Jibrilu, yana taimaka masa wannan abubuwa na mu'ujizoji wanda za su zo, inji Allah subhanahu wataala. Allah ya ce bani Isra'ila, afa kullama ja'akum rasulun, mi ya same ku ko da yaushe wani manzo ya zo muku, bima la tahwa anfusukum, da abun da ranku baya so ne, istakbartum, sai ku girman kai, sai abun da kuke kai kawai shine addini, wani bai da addini sai ku. Wannan ɗabi'a ce ta Yahudawa, ɗan uwa musulmi. Fa fariqan, wasu yankin jama'a masu muku wa'azi, kazzabtum, kuka ƙaryata su, domin daga cikin annabawan duk kun ƙaryata sauransu. Don Allah ya ce Annabi Muhammadu, don an ƙaryata ka me zaka damu? Wa kuzziba Musa. Annabi Musa ma duk darajarsa ya magana da Allah baki da baki, Allah ya ce an ƙaryata shi Annabi Muhammadu. Don haka fa fariqan kazzabtum wa fariqan wa fariqan, wasu yankin jama'a kuma na annabawa, taqtuluna, kuka zo kuna kashe su, wa yaqtuluna nabiyina bighairi alhaqq, wa yaqtuluna nabiyina bighairi haqqin. Wato kuka zo kana kashe annabawan Allah ba tare da gaskiya ba, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kake magana?
Eh, na ce malam, Annabi Musa ne ya yi mari aka mutu ko Annabi Isa?
Annabi Musa mana.
Amma kaman kayi sai a kana magana Annabi Isa sai kaman
Eh, na sani, misali ne da Annabi Isa Musa. Nace wa ayyadna wa Isa ne ko? Eh, wa shine wa ayyadna bi ruhil qudus ko? Eh, wancan Musa, Annabi Musa daban shi ma. Eh, Annabi Isa alaihi salam. Amma malin da aka mutu Annabi Musa ne. To duk kai shi ma dai zaka samu a wani gun Allah ya ce wa ayyadnahu, shi Annabi Musa alaihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qalu qulubuna.
وقالوا قلوبنا غلف.
Na'am.
بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون.
To ga abin da suka faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama akan wannan alƙawara da ya zo musu da shi daga Allah. Wa qalu, suka ce wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, in ji Yahudawa da Nasara, suka ce qulubuna, zukatanmu, gulfun, sun rufe Annabi, sun rufe Muhammadu. Yanzu duk wa'azin da kake yin nan mu bai san inda yake, baya shiga cikin mu. Malam, kaji abin da suka yi, duk abubuwan da kake faɗa na dokokin nan zukatanmu a rufe ne, bai shiga ma inda muke. Allah ya ce bal, ba rufewa zuciyan suka yi ba, la'anahumullahu, Allah ne ya tsine musu, bi kufrihim, saboda kafircinsu. A sanadiyan tsinu wannan Allah ya ce fa qalilan, kaɗan ne ma ƙwarai li ta'kidil qillati, yu'minuna, za su yi imani. Haka suka tafi ba su yi imani ba mafi yawan su, inji Allah subhanahu wata'ala. Minhumul mu'minuna ko daga cikin akwai mu'mini, amma wa aktsaruhumul, mafi yawan su sun suka fatin ɗan kaɗan da suka yi imani, inji Allah. Yace
فلما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا.
Yace
فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين.
Walamma ja'ahum kitabun, a lokacin da, ai hina ja'ahum kitabun, lokacin da littafin ya zo musu, lamma na zarfu zamanin ne, lokacin da littafin ya zo musu min indillahi, daga wurin Allah, shine littafin Alqur'ani tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Littafin musaddiqul lima ma'ahum, mai gaskata abin da ke tare da su na Attaura, na Injila. Kuma wa kanu, alhali sun kasance, min qablu, qutiya anil idafati wa thubita ala dhammati, aw min qabli inzalil Qur'ani wa irsalir rasuli Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, kafin nan wato yastaftihuna ala alladhina kafaru, suna neman budi wato daga wajen musulmi mutanen Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ala alladhina kafaru, akan kafirai abokan gabansu. Domin su da Annabi ya zo, wato sun yi imani kafin su wannan kafirci, lokacin suna neman taimako wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam akan sun yi imani irin na baki, kuma ana taimaka musu alal ladina kafaru, akan kafirai abokan gabansu. Ma falamma ja'ahum ma arafu, lokacin da abin nan da suka san shi ya zo, kafaru bihi, sai suka kafirce masa. Shine Annabi Muhammadu, shine Alqur'ani. Don littafin su Attaura da Injila ya riga ya faɗa musu ga Annabi Muhammadu, ga Alqur'ani. Annabi Isa da ya zo tafiya ma ya ce ya ati min ba'd ismuhu Ahmadu. Duk da wannan abubuwa sun riga sun san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, sun san bayanin Alqur'ani, har ma ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, suna gane Annabi kamar yadda suke gane ƴaƴansu. Don haka labari ba ɓoyayye ba ne a wajensu. Amma falamma ja'ahum ma arafu, lokacin da abin nan da suka san shi aka musu bayani suka tabbatar da shi ya zo, kafaru bihi, sai suka kafirta da shi. Kuma dama abin da Allah yake gudun kenan, yana faɗa musu a wani gu, wala takunu awwala kafirin bihi, kar ku kasance ku ne farkon masu kafircewa da shi. Domin akwai waɗanda ya cancanta su yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da Alqur'ani. Farko ya kamata Yahudawa da Nasarawa, don jinsin ƙabilu ne, an bar musu addini a hannunsu, littattafansu duk sun musu wannan bayani. Su ya kamata su yi farkon imani kafin mushrikan Makka ba, don saboda su ba taɓa aiko musu ba, duk yadda suka tayar ba a taɓa ba su ba. Don haka kaga in sun yi jayayya za su ce suna kan haƙƙinsu ne. Amma su waɗancan Allah yake tunatar da su abin da yake gudu, wala takunu awwala kafirin bi. Haka kuwa falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Abin nan ko da suka sani ya zo suka kafirce masa, to fa la'anatullahi alal kafirina. Wannan kin kar ku yi mamaki, tsinuwar Allah ne ta tabbata akan kafire, wanda Allah ya tsine masa ya tsinu. Sai ya ce,
بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا، بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله، أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده.
Na'am.
فباءوا بغضب على غضب، وللكافرين عذاب مهين.
Allah ya ce waɗannan abin da suka yi, bi'sa mashtarau bihi anfusahum, tir da abin da suka zaɓa wa ransu, tir da abin da suka canzo wa ransu, tir da abin da suka so wa ransu. Wani irin abu? An yakfuru bima anzalallahu, na kafircewa da suka yi, bima anzalallahu, da abin da Allah ya saukar. Kuma dalilin kafircewar nasu bagaya, don wato kiyayya, hasadan min indi anfusihim, shine fasaran bagayan ɗin nan. Saboda hasada da suka tayar. Me yasa suka yi hasadan? An yunazzilallahu min fadlihi, don Allah ya ɗora saukar da falalansa na annabta da manzanci da saukar da littafi ala man yasha'u, akan wanda ya ga dama, min ibadihi, daga bayinsa da ya zabo, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Wannan saƙon littafi, wannan manzo na ƙarshe bai zo daga cikin su ba, don haka sai suka tada hasada, ya kamata yana cikin su. To da wannan da suka kafirce da wannan abu, fa ba'u, sai suka juya, bi gadabin ala gadabin, ai bi la'anatin ala la'anatin, tsinuwa kan tsinuwa. Dama Allah ya tsine musu, shine fushi akan fushi. Ɗan uwa musulmi, kai walil kafirina, kafirai irin waɗannan ne in suka mutu da haka, azabun, suna da azaba, siffan azaban muhinun, mai walakantar da mai ita.
Za ta wato kaskanta shi da walakanta shi ranar kiyama. Sai ya ce,
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا.
Na'am.
قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين؟
Wa idza qila lahum, idan an ce da su aminu, ku yi imani, ku aminta, ku yadda bima anzalallahu, da abun da Allah ya saukar, shine alqur'ani. Qalu, sai su ce nu'minu, za mu yi imani, bima nu'minu, mu za mu yi imani ne bima unzila alaina, da abun da aka saukar mana, shine at-taura da injila. Wa yakfuruna, suna kafircewa, bima wara'ahu, ga abun da yake koma bayan alqur'ani, wato abun da yake koma bayan littafin su, ya taura ko injila. Wa huwa al-haq wa wal hali, alhali abun da ya zo musu ba littafin nasu ba, shine qur'ani, shi gaskiya ne, kuma musaddiqan lima ma'ahum, mai gaskata abun da ke tare da su. Amma sai suka ce ba za su yi imani, su at-taura kawai suka yarda da ita da injila, ba su yarda da littafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine alqur'ani ba. Alhali ko mai gaskata abun da yake tare da su ya ce at-taura gaskiya ne, ya ce injila gaskiya ne. Kaga abun da suka faɗan nan ƙarya suka kulla ko munafurci suka kulla. Allah ya ce kul, ka tambaye su, idan har da gaske ne sun yarda da nasu littattafan at-taura da injila, tambaya ɗaya zaka musu annabi, ka ce falima taqtuluna anbiya Allah? A cikin littafin naku akwai umarni a kashe annabawa, to don me kuke kashe annabawan Allah kafin Qur'ani ya zo? Kaga ƙarya ce, a sun ki imani ne kawai. Min qablu, ay min qabli maji'il qur'ani aw irsalil qur'ani aw irsali Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, don me kuka yi ta kakkashe annabawa? In kuntum mu'minina, in kun kasance da gaske ku mu'minin ne. Mai imani da attaura da injila ba zai kashe annabawa ba. Ashe ƙarya ce, attauran da injilan ma ba su yadda da ita ba, da qur'anin ya zo kuma su ƙara kafircewa. Sai ya ce,
ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Wala qad ja'akum Musa, ai haƙiƙa annabi Musa ya zo muku bil bayyinati, da hujjoji mabayyana, waɗanda suke bayyana gaskiyar manzancinsa, waɗanda suka aka bashi mu'jizoji ya zo ya gwada muku, sannan ga littafin at-taura. Thumma takhastumul ijla, thumma abattumul ijla, sannan sai kuka bari kuka ta bauta ma dan maraki min ba'dihi, ay min ba'di safarihi ila Turi Sina, bayan tafiyarsa Turi Sina, a wannan dutse da za su yi magana da Allah, sai kuka kama bautan dan maraki. Wa antum zalimuna wa antum kafiruna, alhali kuna azzalimai kafirai. Kun tabbatar wannan dan maraki ba shi yayi ko ba shi yake ba ku abinci da lafiya ba. A don zalunci da kafirci ko kuke bauta masa, inji Allah subhanahu wata'ala. Sai ya ce,
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
Wa izi, ka tuna dai ya Rasulullahi, zarfun limama ba min zamani, ka tunatar da su kuma ku tuna ku bani Isra'ila, wa izi akhadna mithaqakum, lokacin da muka riki alƙawarin ku, muka kulle yarjejeniya da ku, wa rafa'ana fawqakum tura, muka daga dutsin nan sama da ku kamar mu sako shi ya danne ku, muka ce khudhu ma atainakum, ku riki abinda muka ba ku bi quwwatin, da ƙarfi, wasma'u ma fihi wa amalu bima fihi, ku ji abin da yake ciki sannan ku yi aiki da abin da yake ciki. Qalu, bani Isra'ila dai suka ce sami'ina, mun ji abin da yake cikin tas, wa asaina, kuma mun saba duk abin da za a yi. Bala bani Isra'ila taurin kai. Allah ya ce a wannan lokaci wa ushribu fi qulubihim al-ijla, Sun shuɗanya zukatansu da bautan ɗan maraƙi ba Allah ba, bi kufrihim, saboda kafircinsu. Kul, ka faɗa musu, ba sun ce nu'minu bima unzila alaina ba, mu muna imani da abun da aka saukar mana, wa yaquluna bima wara'ahu, suna kafirce, to littafin nasu ma ba su yi imani da shi ba, ƙarya suke yi. Idan ku haka imanin yake, kul, annabi ka gaya musu, bi sama ya'murukum bihi imanukum, tir da abun da imanin ku yake umurtan. A imani yayi muni a wannan ƙarya suke. In kuntum mu'minina, in kun kasance ku mu'minan ne, dama ƙarya suke yi, inji Allah subhanahu wata'ala. Sai ya ce,
قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
Na'am. Kul, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ka gaya wa'annan Yahudawa da Nasarawa, in kana lakumud darul akhiratu, idan gidan lahira ya kasance naku ne, ku kaɗai kuke keɓance da shi, domin ku sun ce lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara, kwata kwata babu mai shiga aljanna sai fa wanda ya kasance ba yahude ko ba nasare. Malam, kaji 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 ƙarya malam, addini duk wanda ya ɗauki addini irin wannan fa daidai yake da nasara da yahudu. Sai ka ce kai kaɗai ne kai ɗan aljanna, duk sauran al'umma su tafi wuta. Kai, akwai zalunci a nan. Eh, shikenan, akwai zalunci malam. Daga cikin masu tafiya wuta wasu har da mutanen gidansu. To mutum ka sami shi kaɗai a gidan iri, ya ce wanda ba shi ba duk ya tafi wuta, me yake nufi? Ɗan uwa musulmi, wannan addini ne irin na Yahudawa, ɗan uwa musulmi a kula. Don suka ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, mu ne kawai masoyan Allah, mu ne wato abna'ullahi, ƴaƴan Allah. Ka san a duniya ba wanda ake so kaman ɗa, sannan a fita wani dangi. To haka suke kaman ƴaƴan Allah wa Allah nasu wa ahibba'uhu, mu ne mafiya soyuwa gare shi. Da wannan suka ce ai man kana aduwan wa ayyuna lan yadkhula jannata illa man kana hudan aw nasara. Suka kayyade wannan. Allah ya ce kul, ka gaya musu annabi, in kana lakumud darul akhiratu, idan gidan lahira ya ke banta gare ku ku kadai, inda Allah, a wurin Allah, Allah ya ta khalisatan ku kadai, min dunin nasi, banda sauran mutanen duniya. To zama me za ku yi a duniya? An ce ga aljanna can an gina maka tana jira, me za ka yi a duniya wahalan nan? In dai gaskiya ne, fata manna wul mauta, ku yi burin mutuwa ku tafi, in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya ne. Za su yi
ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم.
Ya ce mana
والله عليم بالظالمين.
Allah ya ce ai walan yatamannahu abadan, ba za su yi burin su samu abin da zai kashe su ba ko su mutu abadan har abada, don mutuwa ai gudun ta ake yi. Yan uwa musulmi, haka ne ko ba haka ba? Yanzu dukkan mu nan a cikin nan a ce mana ga gidajen aljanna an gina kawai suna jiran mu, a ce a fito da ɗaya, kowa ya mutu ya tafi yanzu. Wani za a bashi a nan mutuwa? Ai malam mutuwa sai gaga ko dai za a mutu sai dai a leƙa waje tukunna. Eh, mutuwa ai bata da daɗi malam. Eh, kowa gudun ta yake, ƴan uwa musulmi. To kaga ba za su yi burin mutuwan ba kuma, amma su bima qaddamat aydihim, saboda abinda hannayensu suka gabatar na laifi yasa sun san ashe ƙarya suke yi, ba gidan aljanna nasu ba ne. Idan sun mutu wuta za su tafi. Wallahu, Allah, alimun, masani ne, bizzalimin, da azzalimai kafirai irin waɗannan. Sai ya ce
ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا.
Na'am.
يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر.
Ya ce
والله بصير بما يعملون.
Wala tajidannahum, kuma lallai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ka lura da kyau zaka same su irin waɗannan mutane a harasan nasi, sun fi mafiya yawan mutanen duniya ala hayatin, akan rayuwa, domin duniya suka shirya mata, sun seta ta kawai suna kwance sai tafiya take, suna ɗaki a kwance kuɗi shiga musu suke, suna an yi kaza ba su zuwa ko ina, sun seta duniyar nan kowa yana bauta musu.
'Yan uwa musulmi, idan ka lura ko ta hanyar abubuwan zamanin nan, soya su komi, su fa suna zaune harkar su tana tafiya. Suna gida harkar suna tafiya, dole dai ka sai kati ka jefa. A ce kuma kullo maka ga wani abu in ka shiga za ka yi kaza. Malam, ku duba yadda suka saita abubuwan nan. Yanzu ƙwarai da gaske ka je ka yi nazari da kyau. Yanzu kwanan nan ba wani ya ce ya buɗe kasuwan gizo-gizo ba? A nan Najeriya fa, kuma ɗan Najeriya ne bayarbe. Kasuwan gizo-gizo, ko ba ku da labari? Kaga mutane a layi suna matsa waya, in ka shiga nan, ka shiga nan. Wai amma ba za a ba, za a sayar maka kaya ne ko me? Duk inda ka bi layi ana ta matsa waya, nan za ka shiga, nan za ka shiga. Mutumin abin da aka faɗa ni a na ji a rediyo na ji, sai da ya tara biliyan ko nawa ne a Najeriya. Sai aka ce ai ya gudu ko yana Dubai ko yana ƙasashen Turai. Kuma yayi jawabi na rashin kunya, yana ba mutane haƙuri, ya samu saɓani da gwamnati. Malam, ka duba ka gani. To irin wannan shiri malam. Duk inda ka bi layi sai ka samu an taru ana danna waya. Nan za ka shiga. Wai amma ba za ka ga kuɗin ba, ni na zo nan ƙofar gida na ji ana yi. Da aka min bayani sai na wuce, inda ba zan ga kuɗi ba ba zan ba. Gaskiya ne malam. Allah ya sawaka. Ire-iren wa'annan abubuwa malam, wala tajidannahum, lalle zaka same su a harasan nasi, sun fi mutanen duniya kwaɗayi ala hayatin akan rayuwa. Wa minal ladina asharaku, hannan mushrikai waɗanda ba su da Allah, su ma sun fi mutanen duniya son rayuwa. Yawaddu ahaduhum, yahudu da nasara da mushrikai kowannensu yana buri, law yu'ammaru, da za a rayar da shi alfa sanatin, shekara 1000, to da yana so, inji Allah. Wa ma huwa, alhali shi wannan mutumin da yake buri a rayar da shi shekara 1000 bai zame bi muzahzihi ay bi mubaidihi, wanda za a nisantar da shi min al'azabi, daga azaban lahira, ay yu'ammar, ko da an rayar da shi shekara 1000. Sha nake duniya ta wuce shekara 1000 yanzu, sai dai an mutu. To shekara 1000 za ta kare su zo su samu Allah, in ji Allah subhanahu wata'ala. Kuma in sun je ba su tsere wa azaba ba duk yawan shekarun da suka yi. Wallahu Allah basirun, Allah fa mai gani ne, yana kallon bima ya amaluna, da abin da mutane suke aiwatarwa a duniya. Kul man kana aduwwan li Jibril.
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
Kul, ka faɗa musu annabi sallallahu alaihi wa sallama, man kana aduwwan li Jibrila, duk wanda ya kasance maƙiyin Jibrilu. Jibrilu fa mala'ikan da yake ya sauko da Alqur'ani. Wato Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Ruhul amin shine ya saukar da wannan Alqur'ani annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama akan zuciyanka don ka kasance daga cikin jerin masu gargaɗi na duniya, kuma bilisanin arabiyyin mubin, da harshen larabci wanda yake mabayyani mai fusaha mai daɗin karatu in an ji shi, da shi Jibril ya sauko maka da wannan Alqur'ani. Don haka wannan aya ta fassara ruhul amin, man kana aduwwan li Jibrila, duk wanda ya kasance maƙiyin Jibrila ne, fa innahu nazzalahu ala qalbika, to lalle dai Jibrilun ne ya saukar da Alqur'anin nan ala qalbika, kamar da aka ce nazala bihi ruhul amin ala qalbika bi idnillahi, kuma mala'ika Jibrilu ya zo maka da Alqur'anin nan ne bi idnillahi, ai bi amrin minallahi, da umurni daga Allah, da izinin Allah, Allah ne ya aiko shi. Kuma Alqur'ani musaddiqan lima bayna yadayhi, mai gaskata abun da ke gaba gare shi, min at-taurati wal injili waz zaburi wa sufi Ibrahim. Alqur'ani duk ya yarda da su, ya gaskata su. Fa wa hudan, kuma Alqur'ani shiriya ne, wato duk mai son shiriya ya kama Alqur'ani, inji Allah. Wa bushra, kuma Alqur'ani albishir ne cewa akwai aljanna tabbatacciya lil mu'minina bihi, ga masu imani da shi, wa amilu bihi, ko suka yi aiki da shi, tabbas suna da aljanna in kiyama ta yi.
Yace man kana aduwwan lillahi.
من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال وميكال فإن الله عدو للكافرين.
Na'am. Allah ce man kana aduwwan lillahi, wanda ya kasance maƙiyin Allah, haƙiƙa ta yi nisa mala, wa mala'ikatihi da mala'ikunsa, wa rusulihi da manzanninsa, ya sake nanata wa Jibrila da mala'ika Jibrilu, wa Mikala da mala'ika Mika'ilu. To wannan fa gaba ɗaya yayi condemn. Allah yana nufin kafiri ne. Fa inna Allah to lil shi ma Allah aduwwul lil kafirin, maƙiyin kafirai. Malam, mutumin da duk ya zama haka to ya zama kafiri a wajen Allah. Allah shi ko ya ce shi ma maƙiyin kafirai ne, inji Allah subhanahu wata'ala. Yace wa laqad anzalna
ولقد أنزلنا إليك آيات بينات.
Na'am, na'am.
وما يكفر بها إلا الفاسقون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa laqad anzalna ilayka ya Rasulullahi. An gama da Annabi Musa, an gama da Annabi Isa, kowa ya ji abin da aka ba su, an ji yadda aka kwashe da bani Isra'ila. Wa laqad anzalna ilayka, lalle haƙiƙa mun saukar maka Annabi Muhammadu ayatin, ayoyi, bayyinatin wadihatin, ayatin allati tubayyinu bainal halali wal harami, bainas saliha wat taliha, wan nahya wal amra. Wato Qur'ani ya zo yana kwatanta umurni da hani, yana bayyana halal da haram, yana bayyana mai kyawu da mummuna. Wa ma yakfuru biha, babu mai kafircewa ayoyin Alqur'ani nan illa alfasiquna, ala wazanil kafiruna, ay alkharijuna an ta'atillahi. Wato sai kafirai fasikai waɗanda suka fice wa Allah da'a. Yaya Allah zai aiko ayoyi mutum ya kafirce masa? Don haka ya zama fasiki, ya zama kafiri. Yace awa kullama ahadu.
أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون.
Awa kullama ahadu, to su bani Isra'ila ɗabi'ansu ko da yaushe suka kulla yarjejeniya da Allah, alƙawari, ahadan alƙawari ya riga ya kullu, nabadahu fariqun minhum, wasu yankin jama'a daga cikin su sai su yi watsi da wannan alƙawari, su karya shi tsakaninsu da Allah. Bal aktharuhum la yu'minu, Allah ya ce kai mafi yawan su dai la yu'minuna, ba sa yin imani da zancen Allah. Yace
ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Na. Walamma ja'ahum rasulun min indillahi, lokacin da wannan manzo gagarumin manzo, nikiratul li ta'zimihi, ai wani irin manzo mai daraja ya zo musu min indillahi, daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, musaddiqun kuma mai gaskata limama ahum, abin da ke tare da su na littattafan su. Zuwansa ke da wuya, nabaza fariqun min alladhina utul kitaba, wasu yanki daga cikin wanda aka ba su littafin At-Taura da Injila, Yahudu da Nasara, sai suka yi watsi wato da kitaballahi, littafin Allah nan da ke hannunsu. Bayan littafin yayi maganar Annabi Muhammadu da siffofinsa da zuwan Alkur'ani, sadda Annabi ya zo sai suka yi watsi da abin da littafin sunan ya faɗa. Shine Allah ce wasu yanki daga cikin su da aka ba su littafi sai suka yadda kitaballahi, littafin Allah, wara'a zuhurihim, a bayan bayan su. Suka ki amfani da Attaura don ta faɗi Annabi yana zuwa, suka ki amfani da Injila don ta ce Annabi Muhammad yana zuwa. Ka annahum, ka ce su, la ya'lamuna kutubahum, kaman ma ba su taɓa sanin littattafin nasu ba. Suka rufe su, suka ƙi bin Annabi Muhammadu, suka ƙi amfani da abun da littattafan suka ba su umarni akan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Daga nan wattaba'u ma tatlu shayatin.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر.
Yace
يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت.
Ya ce mana.
وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر.
Ya ce.
فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله.
Na'am.
ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق.
Ya ce mana.
ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Da suka yi watsi da wannan littafin nasu a bayan bayansu, wattaba'u, sai suka bi ma tatalu shayatinu, surkullen da kafin shaidanun malumansu suke rubuta musu, suke karanta musu, ala mulki Sulaimana, a zamanin mulkin Annabi Sulaimana, na surkulle na tsafe-tsafe. Wa ma kafara Sulaimanu, to Annabi Sulaimanu bai kafurta ba, bai taba bin abin da shaidanu suka rubuta suka karanta ba, bai taba yin sihiri ba, bai taba yin tsafi akan mulkinsa ba. Walakin na shayatin, sai dai shaidanun wa'annan mutane, kafaru, su ne suka kafirta. Yu'allimuna nasa sihira, suna koya wa mutane sihiri. Wa ma unzila, kuma labarin da suka kawo cewa an saukar da wasu mala'iku a can garin Babila, Iraki, mala'ikun ana kiransu Haruta da Maruta. Allah ya ce ƙarya suka yi muku, ba a yi wannan labari ba. Sai Allah ya fara korewa, wa ma harfu na fayin ne, wa ma unzila, ba a saukar alal malakaini akan wasu mala'iku guda biyu ba, bi Babila, a garin Babila. Babila tana cikin ƙasar Iraki. Wa mala'ikun ana kiransu Haruta da Maruta. Allah ya ce ba a yi wannan maganar ba, ƙarya ce, ba wani mala'iku da ake kiransu Haruta da Maruta balle a saukar musu da sihirin da su annan shaidanu maluma suke karantarwa. Wai su wa'annan mala'iku, wa ma yu'allimani min ahadin, in ji su maluman fa masu surkulle, wai da aka ba su wannan sihiri ba sa karantar da kowa wannan sihiri in ka zo wajen su, hatta ya kula, har sai sun ce wa mutum, inna ma nahnu fitnatun, mu fa jarabtan mu aka yi. Maluma sun kawo kisoshi daban-daban a kansu, mala'iku ne guda biyu Allah yana turo su zo su yi abubuwan su tashi, shikenan suka zo suka kama zalunci a bayan ƙasa, sai aka jarrabe su, da aka jarrabe su, aka wata mace ta zo wajen su, wato ta yi zina da su, suka ce a'a, ƙarshen ta dai sai aka je aka amfani da giya, suka sha giya, suka bugu kuma suka yi zina da ita. Wai da suka zo tashi sai fuka-fukin su ya ƙi furgawa. Yau ina da ya furga inda an yi wannan kan? Ai ina za a furga? Ba wani furgawa da za a yi. ‘Yan uwa musulmi, ashe malam surkulle ne kawai aka yi ta yi irin wannan. Wai suka ce fitinatun su, jarabtan su aka yi, kai da ka zo koyon wannan sihiri a wajen su sai su ce fala ta kafur, kar ka kafurta. Wai su ce domin in ka zo muka koya maka wannan sihiri to azaban da muke da ita kuma za ta karu. Wai su faɗa maka haka don kar ka ɗauka a cikin su, in ji Allah ba in ji Allah ba ne. Su maluman ne suke wannan ƙarerai, Allah ya ƙaryata wannan kissa. Wa yata'allamuna minhu ma, kuma suna neman sani a wurin su, ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji, abin da za su riƙa raba tsakanin mace da mijinta, wato farraqu kenan, balan gali farraqu kenan. Eh, ƙwarai da gaske. A zo a ce wani ya zo ya kawo ma kuɗi ya ce to ni dai ina son ka riba wannan mutumin da matarsa. Eh, ka karɓi kuɗin kuma ka je ka yi farraƙu, a je a rebu. In ya so in mutum ya je wajen Allah ya san yadda za a ƙare. To don haka wannan sihiri ne duk da ƙarya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma hum bidarrina bihi, wai mala'ikun wannan fa duk indi ƙarerayin su shedanun ne. Wa ma hum bidarrina bihi, wa ba su zama suna cutar da kowa da wannan sihirin nasu ba, illa bi idnillahi, sai da izinin Allah, sai Allah ya yarda sannan su koya wa mutum.
Wa yata'allamuna, mutane kuma suna a wannan ne suka kutsa neman sanin ma yadurruhum, abin da zai riƙa cutar da su, wala yanfa'uhum, ba zai amfane su ba. Domin wanda ya kutsa irin wannan sihiri ba amfanin da zai samu a duniya balle a lahira. Walaqad alimu, ai su wayannan da suka kago irin wannan sun sani a cikin littattafansu da Allah ya aiko su, littattafan sun yi bayanin duk mai irin wannan lamanishtarahu, duk wanda ya zaɓi irin wannan, wato malahu fil akhirati min khalaqin, littattafansu sun ce duk wanda ya zaɓo irin wannan yake to a lahira bai da rabo. Wala bisa ma sharau bihi anfusahum, tirda abin da suka zaɓa wa rayukansu irin wannan sihiri da surkulle, law kanu ya alamun, da sun kasance suna sanin haka, jawabu law ma fa'alu zalika, da ba su aikata haka ba. Allah ya aikata wannan kissa. Yace
ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
na Walau annahum, da dai a ce su amanu sun yi imani, ba su yi shirka ba, ba su yi wannan sihiri ba, wattaqau, suka tsare dokokin Allah, Allah ya ce lamasubatu, lalle da abun da za su samu na lada min indillahi, a wurin Allah in kiyama ta tsaya, khairun, ya fi abun da za su samu a nan duniya ta wannan zalunci da sihiri, inji Allah subhanahu wataala. Law kanu ya'lamuna, da sun kasance suna son haka, ma fa'alu zalika, da ba su aikata haka ba, shine jawabin lau. Yace
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم.
na'am Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la taqulu ra'ina, kar ku faɗa wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ra'ina, kalmar ra'ina. Kalmar ra'ina yare ne na Yahudawa, kuma ba sa amfani da ita sai ta hanyar izgili a mutum suke yin wannan ra'ina ɗin, amma yaren su ne, yana gaban ana nufin annabi Muhammadu ka saurara mana. To wannan da yake Yahudawa suna izgilanci ma annabi da wannan kalma, suka juya ta sai ta zawo zagi ga annabi sallallahu alaihi wasallama, to sai Allah ya ce mu'mine ka su sake amfani da wannan kalma. La taqulu ra'ina, kar ku cewa annabi ra'ina, kamar ra'ina kana iya kace ma'anansa ka saurara mana, kuma kana iya kace kiyaye ni. Babu yadda ba za a juya ta ba, amma suna faɗanta don ɓaci ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa qulun zurna, ku dai mu'mine in kun zo wajen annabi kar ku amfani da kalmar ra'ina, ku ce annabi unzurna, annabi a dan saurara mana, ka duba lamarin mu, wasma'u, ku ji abin da annabi ke gaya muku, kuma wa amalu bihi, ku yi aiki da shi. Wannan shine dokan da Allah ya baku. Walil kafirina, kafirai irin waɗannan masu yi annabi irin wannan kalma ta izgilanci, azabun, suna da azaba alimun mai raɗaɗi in kiyama ta yi. Sai ya ce
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم.
na Ya ce mana
والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Musulmi mabiyan annabi sallallahu alaihi wa sallama, Allah ke so ya gaya mana wannan magana. Ma yawaddu allazina kafaru, waɗanda suka kafirta, min ahlil kitabi, daga Ahlul kitabi yahudu da nasara, walal mushrikina, haka nan mushrikai dukkan su, ma yawaddu, ba sa burin an yunazzila alaikum, a saukar muku, min khairin, wannan abu mai alheri irin alqur'ani, min rabbikum, daga Ubangijinku, a baku alqur'ani. Yahudu da nasara da mushrikai ba sa so, kuma daga nan har tashin kiyama. Don in ka ji mutum yana kin qur'ani fa mushriki ne, da shi da Yahudi uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Don haka ba sa buri an yunazzila alaikum, a saukar muku, min khairi, irin wannan alheri alqur'ani, min rabbikum, daga wajen Ubangijinku. Wallahu, Allah kuwa, ya khatassu, yana keɓanta, bi rahmatihi, da rahamarsa ɗin nan ta annabta da kuma aiko littafi shine alqur'ani, man yasha'u, ga wanda ya ga dama, shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Babu shakka Allah ya riga ya zaɓe shi, ya nada shi manzo na duniya, sannan ya bashi alqur'ani, inji Allah subhanahu wataala. Wallahu, Allah, Zul fadli, Allah shine ma'abutan falala, mai riba falala, al'azimi, wanda yake mai girma, alaman ya sha akan wanda ya ga dama ya bayar, kamar yadda ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokaci yayi ne? To alhamdulillah, sai mu dakata nan. Malam Idrisu, abinda muka fassara da kuskure, Allah muna roƙonka ka gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai muka samu dace wajen Allah, da ni da ku, Allah Ubangiji ya tara mu a cikin ladan kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah muna roƙonka da albarkar wannan Alƙur'ani mai daraja, wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, Allah Ubangiji ka zaunar da ita lafiya. Allah ka kaɗe mana wannan fitintunu da suke addaban mu a bayan ƙasa. Allah Ubangiji, wannan matsatsi da ake ciki da yunwa da kuma rashin halin da za a ciyar da kai, Allah Ubangiji ka yaye mana. Allah ka saukar mana alheri, ka saukar mana walwala, ka mana buɗi albarkar Alƙur'ani, ka ɗage mana wannan jarrabowi da na matsatsin yunwa da na matsatsin rashin kuɗi da matsatsin wato rashin zama lafiya. Allah Ubangiji ka yaye mana, sannan ka yaye wa ƙasashe maƙotan mu irin su Nijar, irin su Cote d'Ivoire, irin su Kamaru da Chadi. Duka matsalar mu iri ɗaya ce. Allah Ubangiji ka yaye mana gaba ɗaya, da duk inda ƙasar musulmi suke, Allah Ubangiji ka sa mu gama lafiya. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
A gama lafiya.
Allah Ubangiji ya sa biya, Allah ƙara buɗe. Sai gare eh Allah ya taimaka mana. Alhaji Muhammadu ka zo kenan zakka. To Allah ya saka buɗe, Allah ya ƙara buɗe, Allah ya yalwata, masha Allah.